Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce maganar da yanzu na ga ana tattaunawa a kanta a social media akan abin da ya shafi refinery da Dangote ya gina. Na ga yana maganin cewa filin da kawai suka siya ya kai dala miliyan 100, filin kawai. Na ga yana maganin cewa lokacin da zai ɗauki kuɗi ya saka a matsayin hannun jari a Najeriya, akwai abokin shi da ya ce masa kada ya ce yanzu ga abokin nan nashi yana masa gwalo, yana da na sani. To a nan ne daurin malamai zai zo. Dangote dai musulmi ne, kuma ɗan nan wa yankin ne, kuma mun sani cewa ɗaya daga cikin manufofin da ya sa ya kafa matatan man da ana ganin a Afirka babu kamata don ya taimaki mutane ne. To yanzu an gina matatar, a ba da damar yadda za a shigo da man da zai zamanto al'amura kuma ya zo ya zama wa ya zama ƙiƙiƙaƙa, ya zama matsala. Kuma kaga wannan abin ya shafi wasu mutane ne, wa inna ma gwamnatin tarayya tana da gudunmuwa da za ta bayar wajen hallale matsalar nan. To wannan matsalar tana daga cikin waɗanda a matsayinsa na musulmi ɗan nan yankin, mu a matsayinmu na masu karantar da addini, ma dama abin da ya kafa wallahi zai taimaki al'umma. To ba yadda za a yanzu muna kallo matsala ta taso, wallahi mu zara mai ido. Za mu ci gaba da bayani a kanta gwargwadon abin da ya bayyana gare mu. Mu amfani ko bai same mu kai tsaye ba, in ya shafi wasu to mu amfani ne. Kalas, a ce ta tsayu yanzu, a ce saboda ita a samu adadi na mutane da ba su da aiki a ɗauke su aiki. Lala an taimaka ko ba a taimaka ba? Eh, na faɗa, na ce nan sanda rigiman Polaris Bank ta taso, mai Polaris Bank har yanzu ban taɓa kai ko waya ban taɓa yi da shi ba. Ya zo ya siyi banki. Ku je ku bincika ku gani, bankunan duk da ka gani a arewa, kaso 9.5 ba mu da alaƙa da su. Mutanen wasu yankuna ne suka zo suka kafa bankunan nan a nan. Eh, duk wanda ya san tsarin banki ya sani, kaso 9.5 na bankunan da kake gani a arewacin Najeriya, duk yawansu ba bankunan mu bane, ko ɗaya ma babu. To sai ya zo ya siye Polaris Bank ɗin nan. Da ya siye Polaris Bank ɗin nan, sai lokaci ya kusa, sai kawai aka shirya makircin da bari a rusa bankin ta yadda lokacin da za a yi handing over ko da za a bashi bankin kango kawai za a bashi. Nan muka zo ana cewa Polaris Bank sun hana sallar Juma'a, an abubuwa su ko mutanen makasansa da san addini. Kawai aka zo aka bada sanarwa, aka ce to duk mai account a Polaris Bank ya je ya cire. Ko mutane abin yi tasiri. Da na zo na bincika, na gane matsalar ba gaskiya ba ne, ƙarya ce kawai, saboda yana musulmi kuma ɗan nan yankin ya siya, to bari a kashe bankin kafin lokacin da za a yi handing over. Muka tashi, na je har wannan headquarters su na nan, na je a wajen na yi sallah a masallacin, na buɗe account guda biyu da su, kuma ne wa duniya bayani cewa ƙarya ne wannan maganan, ba gaskiya ba ne. Kuma bayanin mu ya sa mutane saƙo ya kai suka gane cewa akwai abin da aka shirya. Lokacin da na je ne wannan, na rantse da Allah akwai waɗanda suka ci, billahi allazi la ilaha illa huwa, in su ne, tunda dai gurin nan yana da alaka da kasuwanci, in ba zaunawa za a yi ba a tattauna me za a ba su si wannan, wala ba za su yi ba, sai dai bankin ya rushe. Annaba kana karanta qul ma as'alukum alaihi min ajri. Eh, ko da wasu sun zo da maganan wata tasha can, ana so in sa baki idan abin ya yiwu, na ce kai, in abu ya shafi mutane za a taimaka, ku zo zan shiga gaba a yi maganan mai zan samu kuma za a bani, ba wannan ake ba. Walal akhiratu khairul laka min al ula. Khalas, shikenan kawai. To yanzu kaman Alhaji Ahmadu Cancan Gine sanda yake da rai, duk wanda ke rayuwa a nan yankin, ƙarya ne in kai baka amfana da abin da Allah ya bashi na arziki ba, wani wanda ke da alaka da kai ya amfana. Yanzu lokacin waccan gadan kafin a zo a yi ta ta riga sannan, waye ya yi ta da kuɗin shi? Ba Cancangi ba ne. Lokacin da ya yi ta bai taimaki mutane da ita ba. To ya zan zo in ce kawai wai taimako in an yi sai in ni ya shafa lokacin yake wa, amma ragowar yan uwana musulmi in an yi.
Wai ba taimako ba ne su ya shafe su ba. Saboda haka gaskiyar magana, tun da kaga abin yana fitowa haka yana maganganu, to ba mu sani ba, wataƙila ko daga cikin sababin da yasa ake yaƙar Dangote wannan yaƙin, saboda kasancewa shi ɗan nan yankin ne kuma ya ji yankin da ba nasu ba, ta yiwu akwai wannan sababin. So amma dai da izinin Allah za mu ci gaba da bibiyar abin. Saboda haka yadda muke fitar da saƙonni, haka za mu zo mu fitar da saƙo ga abubuwan da suke faruwa. Kuma lallai a irin wannan daurin malamai ya kamata a ga gudunmawarsu a matsayinsa na musulmi ɗan nan yankin da ya kafa abin da zai taimaki mutane. To ba daidai ba ne a bari abin da zai taimaki mutane kuma abin ya zo ya samu matsala. Kuma muna roƙon Allah bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, Allah ya yi masa damuwa akan wannan abin, Allah ya yi masa baƙin ciki. Sannan muna roƙon Allah ya tsare dukiyarsa, ya tsare mutuncinsa. Wanda suke so su zama masa damuwa akan wannan abu, muna roƙon Allah ya maganin su akan wannan abu. Abin da ya tasa gaban manufarsa na ya taimaki al'umma akan wannan, to muna roƙon Allah ta'ala ya biya masa buƙatunsa akan wannan. Wannan kenan. Saboda haka zan ba ɗan uwa Malam Abdurrahman yi ilqa'in wasu kalmomi. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Abdurrahman, bismillah.